Annabi ya ba da labarin wani mutum ɗan ta'adda, kusan mutum 99 ya kashe a rayuwarsa. Ƙanƙanin abu in ya nema abun mutum, in ya hana sai ya kashe shi. Amma in ya yi kisan abun kuma sai ya ɗaga mishi hankali, ya dame shi. Sai je ya tambayi wani daga cikin masu ibada, ya mishi kallon mutumin kirki, ya mishi kallon kamar malami ne. Ya ce mishi, "Malam, ga irin mummunan aiki na, shin yanzu wa'annan laifuffuka na wani kisan kai da nake, Allah zai yafe mini?" Ya ce, "Ka ina, ai abun yayi yawa." Sai ya kashe shi. Annabi ya ce sai ya cika 100 da shi. Still kuma abin ya sake damunsa, ya ɗaga mishi hankali. Sai ya sake tafiya wajen wani malami, ya same shi, ya ce mishi, "Ga aiki na, Allah zai iya yafe mun?" Ya ce mishi, "Gaskiya ba a shiga tsakanin bawa da Allah, amma fa laifin nan baka shirya bari ba, domin a nan ka tashi a cikin laifin, abokan laifin kana tare da su, inda ka saba da laifin cako-cako kana ciki. In har kana so ka daina da gaske ka dace, to ka bar garin nan. Akwai wani gari a waje kaza, akwai bayin Allah masu bauta ma Allah tsakaninsu da Allah, salihai. Ka koma cikinsu, ka je ka ci gaba da bauta ma Allah da da'a ma Allah tare da su." Sai ya himmata, sai ya tattara kayansa, ya naɗe, ya kulle, ya yi bankwana da yan uwa, ya kama hanya. Yanzu da gaske yana so ya bari ko da wasa? Yana hanyar bai isa ba, Annabi ya ce ajali ya cin mishi. A ƙarshen hadisin Annabi ya ce mala'ikun rahama ne suka tafi da shi. Me yasa? Saboda yanzu da gaske ne yana so ya bari. Jama'a, mun fahimta? To addini shi da gaske ake yi. Kar ka zauna kai ta ɓata lokacinka, kar ka zauna kai ta ɓata, ka tsaya ka yi shi da gaske. Haka Allah ya saukar da shi, haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suka yi shi. Allah ya datar da mu. Yau za mu tashi a farkon aya ta 111. To arama, sai Allah ya ce:
ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله، ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, walau annana nazzalna ilaihimul mala'ikata. Allah ya ce da mu ɗinnan mun saukar musu da mala'iku. Ba dama sun ce ba da su yi imani ba har sai an saukar musu da mala'iku? Satin da ya wuce ai mun yi bayani, aw tuskita sama'a kama za'amta alaina kisafan aw ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila. Suka ce ba da su yi imani da Allah ba, ko dai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bubbugar musu da ruwa a cikin garin Makka, ko ya zama yana da wata tafkekiyar gona ta dabinai da inabi kuma ya dinga ɓuɓɓugar da ruwa a cikinta, ko ya yanko wani yankin sama ya faɗo ya danne su. Auta atiya billahi wal mala'ikati kabila. Suka ce ko kuma ka je ka zo da Allah da mala'iku a fili mu ganku. To yanzu Allah yana martani cewa ko ya kawo mala'ikun ba da su bi ba. Ina jin a can cikin Suratul Furqan ne yake cewa wa qala alladhina la yarjuna liqa'ana.
لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا.
Yawma yarawna almala'ikata la bushra.
يوم الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا.
Allah ya ce wa qala alladhina la yarjuna liqa'ana. Allah ya ce waɗanda ba su fatar haɗuwa da mu, ba su tsoron haɗuwa da mu, ba su fatar rahamar da take gunmu, ma'ana waɗanda suka kafirce ma Allah, suka ce laula unzila alainal mala'ikatu aw nara rabbana. Me yasa bara a saukar mana da mala'iku su zam shaidu akan manzancinka in kai manzon gaskiya ba ne? Aw nara rabbana, ko kuma mu ga ubangijin shi ya zo ya gaya mana cewa shi ya aiko ka. Laqad istakbaru fi anfusihim. Allah ce sun yi girman kai a rayukansu. Wa ataw utuwan kabira. Allah ce sun wuce gona da iri sosai.
Yawma yarawna mala'ikata, Allah ya ce ai ran da za su ga mala'iku, la bushra yawma idhil lil mujrimina. Allah ya ce ai ba daɗin rai, ba kwanciyar hankali ga kowane kafiri. Mala'ika, Allah ya ce ai in dai kun ga mala'ika, Allah ya ce to kuma an gama komai. Wa yaquluna hijran mahjura, mala'ikun da su ce musu ba ku ba farin ciki har abada. A nan ma farkon Suratul An'am ai mun karanta wa qalu laula.
وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون.
Kaji ko?
ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون.
Wa qalu, suka ce, laula unzila alaihi malak, wai me yasa ba a saukar da mala'ika tare da shi ba? Ya kamata tun da Allah ne ya aiko ka, in za ka mana wa'azi a haɗo ka da mala'ika. Idan ka yi wa'azin, mala'ikun su tabbatar mana da cewa gaskiya ne, Allah ne ya aiko ka. Wa qalu laula unzila alaihi malak walau anzalna malakan laqudiya al'amru. Allah ce ai in dai za mu sauko da mala'ika, Allah ya ce kuma to an gama komi kenan, an cika aiki. Allah sai ce walau ja'alnahu malakan laja'alnahu rajulan. Allah ce inda za mu aiko mala'ika a matsayin manzo, Allah ce sai mun rikidar da shi ya zan mutum, don ba za ku iya karɓan wa'azi a hannun mala'ika ba. Allah ce dole sai mun rikidar da shi. Baka ganin mala'ika Jibril yakan zo majalisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam? Istala alaina rajulun shadidu bayadu siyab shadidu sawadu sha'ar. Ai mala'ika Jibril ne. Haka fa suka dinga maganan mala'ikun nan, a sauko mala'iku, a sauko da mala'iku, a sauko da mala'iku. Allah ya ce walau annana nazzalna ilaihimul mala'ikata, Allah ya ce inda za mu sauko musu da mala'ikun, ba keke da keke ba kenan, wa kallamahumul mauta, duk matattun da suka taɓa mutuwa, Allah ya ce mu tada su, su gaya musu Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Wa hasharna alaihim kulla shay'in qublan, mu tayar da duk wani abu keke da keke, da kaji da itatuwa da komai. Wa hasharna alaihim kulla shay'in, mu daga komi qubulan, a keke da keke a fili, ya gaya musu kai manzon Allah ne. Ma kanu li yu'minu, Allah ce ba za su yi imani. Dama ba ƙalubale ne na karɓan gaskiya ba, ba ƙalubale ne na karɓan gaskiya ba, ƙalubale ne na ƙurel, ƙalubale ne na ƙurel. Ko tattaunawa ake ta ilimi akan wata matsala, kar ka yadda wannan ya zama ɗabi'arka, wai za ka zo ne don ka ƙure. Ka zo don gaskiya, in ta bayyana ka ɗauka. Ta iya yiwa ta bayyana a bakin abokin tattaunawarka ko ta bayyana a bakinka. Kar ka zo kawai don ka ƙure abokin magananka, ka ba da dama ka ji abin da ke tattare da shi. Imamu Shafi'i ya ce ban taɓa tattaunawa da wani tattaunawa ta ilimi ba face ina fatar gaskiyar ta fito daga gare shi in ɗauka. Jama'a mun fahimta? Ma kanu li yu'minu, Allah ce ba za su yi imani ba illa an yasha Allah, sai dai in Allah ya ga dama.
Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.